Domin wallahi yana cikin abin da yake ƙona min rayuwa. Har yanzu ko ina Sokoto ko bani Sokoto, babu rana ɗaya da ban samun complaints tuli-tuli akan matsalar aure.
Allahu akbar.
Kuma tsakani da Allah, na fahimci akwai buƙatar a dawo a karantar da mutane menene aure, menene rayuwar aure. Ɗazu na yi posting a shafina na Facebook, wani mai hikima waye mutum aka ce masa, "Wace shawara ka ba ɗanka lokacin da ka aurar da shi?" Sai ce, "Na gaya masa cewa yarinyar nan tana da uwa ta baro ta, tana da uba ta bar shi, tana da yanne ta bar su, tana da ƙanne ta bar su, tana da dangi ta bar su. Za ta zo ta zauna saboda kai ɗai, ta zama taka kai kaɗai. Yi ƙoƙari ka zama mata dukkan waɗancan."
Allahu akbar.
To wannan magana kaga inda zaka buɗe ta, sai dai ka kira Sheikh Aminu Daura ya maka lecture.
Haka ne.
Shi da yake bar da wannan fanni, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Ko Malam Kabiru Gombe.
Haka ne.
So na fahimci tsakani da Allah mutane ba su san ginshiƙin rayuwar aure ba. Mutane suna aure don sha'awa. Mutane suna aure don ƙananan manufofi. Manufar aure babba ita ce a gina iyali, a gina gidan da za a bauta ma Allah cikinsa, a haifi zuri'ar da za ta zama bayan Allah na gari, wadda za ta ɗore ta ci gaba. Sannan kamata dinu tudanu. Yadda ka riƙi ɗiyan mutane za ka haifi ɗiya, ko za ga yadda za a riƙa maka su. Sannan maza suke da kaso mafi yawa na rikicin da ke cikin gida. Saboda mi? Saboda ba su iya riƙa starin yadda ya kamata ba. Tun lokacin da aka kawo maka mata, ya kamata ka fahimci cewa ba an kawo ta ne kawai don ta yi hidimarka ba. Aiki ne aka kawo maka da tarbiyya. Iyayenta sun yi wani ɓangare, sun baka wani ɓangare. To da zaran ka ɗauka cewa an gama tarbiyyar ta an baka, don haka kai ne ta perfect yadda kake so, duk abin da kake so ta yi, za a samu matsala. Da zaran ka ɗauko ta don ƙyalƙyalin sigar jikinta, za ka samu matsala. Saboda wannan sigar jikin tata, yau da gobe mu'amalar da kake da ita kake janye wannan ƙyalƙyalin, sai ya dawo babu shi. To in ya dawo babu shi, me za a yi? Sai aure ya lalace? Kullum muna son maza su fahimci cewa ɗan adam bai yiwuwa ya zauna babu jaraba tare da shi. Allah ya baka lafiya ga jikinka, ya hore maka ƙarfin da zaka nemo abinci. In ka fita akwai irin ka masu nema ba su san ba, kai Allah ya baka. Ya baka mutunci a idon jama'a, don da ka zo ana gaisuwar kirki da kai, Allah ya rufa maka asiri. Wurin aikin ka baka da matsala, wurin sana'a ka baka da matsala, ka kwanta ka yi bacci isasshe, ka tashi da safe. To ina kake so Allah ya jarabce ka? Sai dan baka yan matsala game da matarka. To in ba za ka iya haƙuri da wannan matsalar ba, Allah na iya ɗauke maka ita. Yanzu za ka iya sakinta, sai baka wata saliha mai binka.
Haka ne.
Amma kai kuma sai saka maka mugun ciwo.
La ilaha illallah.
Sai ka dawo saliha jinya ka za ta yi.
Haka ne.
Ko ya jarabce ka da wani mugun abu wanda duk gari kai ake magana, ko da bai kama da wannan. Saboda haka in mutum yana da mata wadda take bashi matsala, abu na farko ya fara tunanin cewa to ne nan jarabawa ta take, kuma ina iya cinta, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya daure. Abu na biyu, ya diba yanzu wannan baiwar Allah gidansu an kasa magance wannan matsala, ni ma kasa magance ta zan yi? Ni ya kamata in magance ta, ita ce za ta zama future abin nan, ita ce za ta zama uwa a gaba ga 'ya'yana.
Haka ne.
Sannan ko rabuwa kai da ita, irin ta za ka auro, mace ce. Wannan raunin nata duk mata suna da shi. Sannan in ka rabu da ita, duk halin da ta shiga za ka sani. Wata abin da ke son ce maka, babu a yini abin da muke karɓa kamar matsala aure da danniyar da maza suke yi wa mata. Tsakani da Allah, ni dai babu wani abin da ake tambaya ta kamar
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.